Saɓansa a bisa karantarwa ta hanin Ƙur'ani da kuma umarnin Ƙur'ani. Din tare da haka zuciya ta ƙudirce jin tsoron azabar Allah. Ya ku muminai, ya ku bayin Allah, saɓan Allah, fajirci, fasikanci, zunubi, duk girmansa abu ne da Allah baya so, duk ƙanƙantarsa abu ne da Allah ya hana, baya son wani ya aikata shi. Ya tsoratar da bayi, ya firgitar da su a nassoshi da dama da su bari, kas su aikata, su haƙura, kas su zo su yi abin da za su yi nadama da dana sani gobe kiyama. Akwai ukuba, akwai narko na bala'i ga dukkanin mutumin da ya saba wa Allah ko ya aikata ayyukan zunubi, ma dama bai tuba ba har ya haɗu da Allah, zai ɗanɗani ukubar abin da ya aikata a rayuwarsa tun ta duniya kafin ma ya haɗu da Allah ranar gobe kiyama. Allah ka sassauta mana a duniya da lahira. Ya ƴan uwa, babban zunubi, babban saɓan Allah da aka yi wa suna, aka raɗa mai da nassoshin Alƙur'ani da hadisai a bakunan mutane, ba wanda yake jin wannan kalmar a jingina ta ga kowane irin ɗan adam face sai ya san wannan mutum mai laifi ne. Ita ce kalmar fasikanci. Mutum ya yarda al'umma ta yi mai shaida a kafafen yaɗa sada zumunta, TikTok ne, WhatsApp ne, Facebook ne, ba abin da yake yaɗawa a cikin al'ummar Annabi Muhammad sai abin da ya shafi baɗala da fasikanci. Yau fasikanci a cikin al'ummar mu ya zama ruwan dare, ya zama wani abu ne ma da ba a shakka. Masu yi ma sun riga sun sallama, sun fito fili, da danginsu, da 'yan uwansu, da maƙotansu, da surukansu, kowa ya san wane mai nau'in suna kaza fasiki ne, wane mai shafi kaza a TikTok fasiki ne, wane mai irin aiki kaza mujrimi ne. Duk suna nan kuma da sunayen Hausawa da sunayen Musulmi, suna wakiltar Musulmi, su yi zantuttukan batsa, su yi fasikanci, su ɗauko bidiyo na fasikancin su yaɗa, su yi dukkanin kalma don nauyinta, babu kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, ya ce idan mutum baya jin kunya sai ya aikata abin da ya ga dama, sai ya aikata abin da ya so. Ya ƴan uwa, ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani sun tsoratar da mu daga aikata fasikanci, sun yi mana bayanin mummunar makomar fasikanci, sun mana bayanin irin ukubar da fasiki zai haɗu da ita ranar gobe kiyama a wajen Allah. An yi mana bayanin irin abin da zai koma da shi a cikin littafinsa na hasara da taɓewa a duniya da lahira. Allah ya ba mu labari, duk bai aikata aikin fasikanci Allah ba zai aminta da shi ba, ba zai yarda da shi ba, ba zai buga masa certificate ba. Aya ta farko a game da haka, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, la yarda anil qaumil fasiqina, baya yarda ga mutanen da suka zama fasikai, baya ba su yarda, baya ba su aminci, ba zai kuma yarda da su ranar gobe kiyama ba. Dan haka suna da ɗanɗanon azaba da bala'i. Allah ya kare mai tsare. Babu abin da sahabbai suka yi murna da shi a zamantakewarsu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin yadda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu'an. Allah ya ce na yarda da su, sun yarda da ni. Wannan ne yasa malamai suka ce sahabbai gaba ɗaya adalai ne, saboda Allah ya ce ya yarda, ya amince, ya sallame su, an gama da su, sun wuce kawai, ai kan aljanna ne. Radiyallahu anhum wa radu'an. Dukkaninmu nan ba abin da muke so kamar Allah ya yarda da mu. Qur'ani ma cewa wa ridwanun minallahi akbar, Allah ya yarda da kai ma har ya fa aljanna girma da muhimmanci. Wa ridwanun minallahi akbar, yardar Allah ta ma fa aljanna a wajen mumini. Allah ya ce kawai ya yarda da kai, Allah ya ce ya aminta da kai. Amma duk wani fasiki, babbar abin da ya fara yin asara kenan a rayuwarsa, Allah ya ce ban yarda da kai ba, ban aminta da kai ba. Baka cikin ahalullahi kenan, baka cikin mutanen Allah, baka cikin wanda Allah zai wa rangwame ko ya wa sassauci, saboda babu yarda tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Lalle wannan ba karamar asara bace ba. Ubangiji ya ba mu labari sama da aya ɗaya ko biyu, ba ma ya shiryar da fasikai irin wannan, wanda suka yi tallan fasikanci, suka shelanta shi, suka koyar da shi. Allah ya ce a cikin Alƙur'aninsa mai girma, wallahu la yahdi alqaumal fasiqina. Allah ya ce ba na shiryar da mutanen da suke fasikai. Tafarkin ma ba za a yi musu gamdakatar su haushi su tafi dodar ba. Fasiki yana cikin asara, fasiki yana cikin masifa. Wani abin da ya ɗaure min kai ya jawo yin wannan hudubar, a cikin satin nan ina scrolling a Facebook, kawai sai na ga wani mawaƙi da yanzu yake tashe na yaɗa baɗala da fasikanci a cikin mutane, ya rubuta ɓaro-ɓaro wai ya yi wata waƙa.
Ta batsa wacce take cike da fasikanci, amma ba zai saki wannan waƙar ba sai 1 ga watan Ramadan don mutane su yi buɗe baki da ita. Allah yake wa izgilanci. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan yake wa izgilanci, yake wa fasikanci. Ubangijin da ya saukar da azumin da Qur'ani a watan azumin yake gayawa ga wata waƙa nan yayi hadda furtawa da wannan lafazin, fasikanci ne a cikin tazalla, amma ya tanade ta ne dan 1 ga watan Ramadan musulmai su yi buɗe baki ta hanyar jin wannan waƙa da ita fasikanci. Allah ya tsine wannan mawaƙi, Allah ya wulaƙanta shi. In shiryayye ne, Allah ka shirye shi, in ba zai shiryu ba, Allah ka mai da kaidinsa kansa. Abin da ya ƙudurta na aniyar cutar da musulmai, Allah ka ɗora masa a wuyansa. Ya ƴan uwa masu daraja, Allah ya faɗa ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Ya ƴan uwa, shi fa fasikanci shela yake yi na halaka al'umma da rushewar al'umma, shine babban sababi na jawo dukkanin wani bala'i da mutane suke ciki. Wa sababu hululil bawar, hanya ce da take shelar karewa al'umma. Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, Allah ya ce in muka nufaci halaka kowace iriya alƙarya, amarna mutura fiha, sai mu umarni ga masu jin daɗin cikinta, masu wadata, fa fasaqu fiha, ko kuma masu mulki da masu iko, fa fasaqu fiha, sai su fasikanci a wannan gari ko a wannan alƙarya, fa haqqa alaiha alqawl, sai alƙawarin Allah, sai umarnin Allah, sai mai tabbatuwa daga Allah sai ya tabbatu a kanta. Fadammarnaha, Allah ya ce sai mu rusa ta tadmiran, rusawa. Ashe wannan ayar ta nuna mana fasikanci, aikata laifin wasu mutane yana iya jawo al'ummar gaba ɗaya bala'i da tashin hankali. Laifin wasu ɗaiɗaiku yana iya jawo al'ummar gaba ɗaya ta tsinci kanta cikin matsaloli wanda babu kai babu gindi. Idan muka kalli irin rayuwar yau da muke ciki, wallahi yana da alaƙa da irin fasikancin da ake. Yarinya ƙarama ta fito ta bayanin ita irin iska ce a shafinta, ita karuwa ce a shafinta, ita tsinanniya ce a shafinta, ita mara kunya ce ta tasgaɗe duk a shafinta. Yarinya ta bayyana haka, ko ta nuna wata kadara mai yawa, ta nuna wani fasiki can, wani mujirimi shine ya siya mata don ta yi fasikanci ko ta yi mujirmancinta, kuma ta nuna wa duniya, ta yi shiga ta tsirara a shagonta ne, a guraren sai da kayayyakinta ne, ba tare tana jin kunyar kowa ba. Kuma al'umma suna sharing ɗin haka. Da haka followers na bijirarru mujiramai fasikai har ya fi na malamin da ya fi kowane malami ilimi a garin. Adadin masu bibiyar fasikan ya fi adadin masu bibiyar malamai masu karantarwa. Ya ‘yan uwa masu daraja, Allah fa bai taɓa daidaita mumini mai yin biyayya zuwa ga Allah yayi daidai da fasiki wanda yake tozarta tafarkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba. Bai taɓa yin daidai ba. Allah bai taɓa haɗa su ba, ba kuma za su taɓa zama daidai ba. Ubangiji ya faɗa a Ƙur'ani, afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Allah ya ce afaman kana mu'minan, wanda ya zama mumini, mukhlisi, abidi, mai bin Allah, mai biyayya, wanda ya yarda ya zauna akan umarnin Allah da hani, kaman kana fasikan, to za su yi daidai da wanda shi kuma ya bi tafarkin ya zama fasiki? Allah da kansa ya bawa a duniya amsa, ya ce la yastawuna, ba za su taɓa zama daidai a cikin al'umma ba. Amma bil aks, a wajen Allah ne haka, a wajen muminai mutanen ƙwarai ne haka. Amma wallahi a rayuwance yanzu fasikanci shine yake cin kasuwa har a wajen mutanen gari. Fasikanci shi yake cin kasuwa. Misalai kamar haka: wata rana akwai wani mawaƙi zai yi waƙa, wani mawaƙi ne, ba na son ambaci sunan kowa, amma sanannen mawaƙi ne a Kano. Ya ce sai an ba shi naira miliyan 5, waƙar awa 1 kawai da zai yi, abin da ake biyansa 5 miliyan naira. Sai ya ce ba zai yi ba. Suna neman ragin, ya rage musu naira 500,000 su ba shi 4.5, ya ce ba zai rage ba. Sai suka bi ta hanyar wani abokinsa. Sai abokin nasa ya ce bari zai muku ragi. Sai ya kira shi a waya, suka ce, ya ce ku yi haƙuri, ya ce to shikenan, an ma karɓi 4 miliyan, ba ma sai an ƙara rage musu ma 500,000 saboda sun biyo ta hannunka.
Sai shi wanda ya kalle ni ya dariya, ya ce, "Malam, kai kuna can kuna ta wa'azi ko ba watanni, shekara da shekaru, babu wanda zai sai awa ɗayan ku a naira miliyan 1 ma." Da kansa ya gaya mu wannan. Na ce, "Ƙwarai ku, haka ne." Yau ka auna mawaƙin da zai waƙa ya zagi ɗan siyasa ne, ya ci mutuncin ɗan siyasa ne, gobe za su iya shiryawa da wannan ɗan siyasan da ya ci mai mutunci, ya ba shi kuɗi na bala'i don ya ƙara yin zagi ga wani ɗan siyasan da da suke shiri da juna. Yanzu irin kuɗi da mawaƙi zai iya samu, da malami zai ganganci a gan shi yau ya gaisa kawai da wani ɗan siyasa ya dawo, ya sai mota, ya shiga bala'in hatta almajiransa. Malam ya je wajen ɗan siyasa wane ya yi kuɗi ya dawo. A lokacin da wani mawaƙi mujirimi fasiki wani daga cikinsu zai iya samo abin da ya wuce 1 biliyan naira a sanadiyar waƙar da ya zagi wani. Amma kuna ganin project na addini fa yanda yake tafiya. A junanmu ma ku kalli project na addini yanda yake tafiya. Allah wa Sheikh Muhammad bin Uthman rahama da jin kai. Yau masallaci aka gina wanda a bisa bayani zaka ga cewa masallacin yayi kama da nasa, amma aka samu kuskurewar hanya ta jituwarsu da juna. Amma yau an mai da shi tsohon masallacinsa, saboda wancan ya saka kuɗi ya gina masallacinsa, zai ba wanda yake so, wanda gurin shi yake yin sallar idi a gurin. To amma saboda ƙarancin gata za a iya dankwafe shi a bashi haƙuri, ko ma tsohon masallacin ka baka da haƙƙi a nan, kawai dai malam je ka nemi kuɗin ka ake gaya ma, ka gina irin masallacin da kake so, kuɗin ka bai kai ba. Haka al'ummar ta zama, haka al'ummar ta zama, haka al'ummar ta zama, babu gata. In an ce kai mai addini ne ko kai mai mutunci ne, sai dai kai haƙuri. Fasikanci shi yake cin kasuwa. Yau kana shiga layin fasikanci ko kika shiga layin fasikanci, yanzu zaki tara mabiya, kuma yanzu zaki samu kuɗi. Yanzu nan za a ganki da mota kaza mai kimar miliyan 20, wancan ma da mai kimar miliyan, ya zama yayi. Daka a hotel suke yini suke rayuwarsu, akwai wanda yake sponsoring. Yanzu nan yarinya sai ta canja. Wannan ya rikita da yawa daga cikin 'yan mata da matan aure suna ganin yanzu maza ma takura musu suke. Ga wance bata fi mu kyau ba, ta je ta yi fasikancin rana ɗaya rana biyu, ta mallaki motar miliyan 20, ta mallaki gida. Don haka da yawa wasu mata sun so su yi mazajen su bore. Wayannan matan ba ku burge kanku ba, ba kuma yi wa kanku faɗa ba. Wannan da kuke gani yana burge ku, wutar jahannama ce, azaba ce, fasikanci ne, kariya ce, yar akuya ce wacce ta sai da mutuncinta ne sama da namiji ɗaya biyu, ta zama ballagaza wulaƙantacciya wacce annabi baya alfahari da ita, Allah baya alfahari da ita, mutanen ƙwarai ba sa alfahari da ita. Ke kuwa fa Allah ne yake alfahari da ke. Zaman aure kike, zaman addinin Allah kike, addinin musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallam sunnarsa kike kwaikwayo, sannan kina ƙarƙashin zaman ibadar da ta dace da kiranta da sunna. Wancan fa fasikanci, wancan fa fajirci, ke kuma abin da kike ibadar aure, ibadar aure, sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun daga sunayensu nasarar ba ɗaya ba ce, ci gaban ba ɗaya ba ne. Kina tsare a ƙarƙashin kulawar namiji ɗaya da mutuncinki da ƙimarki. Ita ko waccan tana yawo ne a igiyar nan ta zato, igiyar fasikanci, igiyar fajirci. Menene abin sha'awa, menene abin burgewa? Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya ƴan uwa, tabaraka wa ya ƴan uwa, mu sani shi a duk wanda ya zama fasiki suna ne wanda ya yanka wa kansa certificate da kansa a cikin Alkur'ani. Allah kuma ya tar da irin sunan. Allah bai taba yaban sunan ba da ɗai. Allah ya ce bi'isa lismul fusuqu ba'da iman. Tar da suna, wus da as da sunan da bayan imani ake kiransa wai fasikanci. Ba fa mumini ba, fasiki. Afaman kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawun. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman. Tar da suna na fasikanci. Ma'ana sahabbai a junansu suna da sunayen tsokana da suke gaya wa juna, amma daga ranar da suke imani sai Allah ya saukar da wannan ayar ce to duk sunanku da kuke sa wa suna na fajirci da fasikanci, tar da shi, Allah baya son sa, baya son a sake jin sa, baya son a sake ambatansa. Bayan kun yi imani sai da kuma ku dinga kiran ku da suna na muminanci, na imani, a ajiye wancan suna na fasikanci. Ya ƴan uwa, fasiki yana da rabo da kaso, yana da wani ɓangare mai girma Na kamanceceniya da shaiɗan shine shugabansa. Baya da shugaba sai shaiɗan, baya da abokin kwaikwayo sai shaiɗan. Duk fasiki matsayinsu kenan. Ubangiji ya ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu. Ka tuna sanda mala'iku Allah ya ce da su ku yi sujjada zuwa ga annabi Adam, fasajadu, dukkanin mala'iku suke sujjada, illa iblisa, sai dai shaiɗan yaki, kana minal jin. Allah ce dama aljani ne, fa fasaka an amri rabbihi, ya bijire, yayi fasikanci, ya fita daga yi wa Ubangiji umarni, ya ce ba zai wa Allah da'a ba. To duk wanda yake fasiki, jagoransa, abin kwaikwayonsa, madubinsa shine shaiɗan, da nassin wannan ayar da muka karanta yanzu. Sai Allah da kansa ya ce afatattakhizunahu wa zurriyatahu awliya, ku masu hankali kwa riƙi shaiɗan da mabiya shaiɗan a mazaunin majibanta lamari, a mazaunin masoyanku, min duni. Allah ce ku ajiye ni, ku bar ni, ku bi shaiɗan, ku bi fasikai, ku bi mujrimai. Allah kare mu ya tsare mu. Wa hum lakum aduwwun, bayan shaiɗan ɗin nan a gare ku Allah ya ce maki ne. Bi isa na badalan, lalle wanda ya haka tir da zalunci irin nasa da abin da ya sauya, ya bar Allah, ya bi shaiɗan, ya bi fasikai, ya bi mujrimai. Ya yan uwa mu'minai, shi fa fasikanci taɓewa ne, ƙasƙanci ne, haɗari ne, ɓarna ne, cutarwa ne. Mafi munin haɗarinsa da cutarwarsa a dukkanin fasikanci babu kamar shirka da kafirci. Allah ya kira shirka da fatir da kafirci, wanda yake cikinta shi ma fasiki. Allah ya ba mu labarin haka a cikin Alkur'ani, ya ce wa amman ladhina fasaqu fa ma'awahumun nar. Lalle waɗanda suka yi fasikanci, a nan fasikanci yana nufin kafirci da shirka. Wa amman ladhina fasaqu fa ma'awahumun nar, sakamakon su shine wuta. Kullama aradu an yakhruju, duk lokacin da waɗannan fasikai suka nufaci su fito daga cikin jahannama, u'idu fiha, Allah sai ya sa mala'iku su ƙara mai da su saboda fasikancin su. Sun shiga wuta, in suka yunkura za su fito, sai Allah mai da su. Wa qila lahum, sai mala'iku su ce da su zuqu azaban nari allazi kuntum bihi tukadhibun, ku ɗanɗana azabar wutan nan wanda da kuka kasance kuna ƙaryatawa, ba ku yadda akwai ta ba. Ya ƴan uwa, daga cikin fasikanci akwai wanda bai kai kafirci ba, wanda zai zama na aikata zunubi na furicin zance, wanda zai zama na aikin gabbai ta hanyar zakkewa abin da Allah ya haramta da barin abin da Allah ya faralta akan ɗan adam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin wannan nau'in a nassi shi ma na Alƙur'ani. Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaikumul iman, kadai dai Allah ya sanya muku soyuwar imani a zukatanku, wa zayyanahu fi qulubikum, ya kuma ƙawata shi a cikin zukatanku, wa karraha ilaikumul kufra, sannan ya sa muku ku kyamaci abin da ake cewa kafirci, wal fusuka. Al kufra a nan butulci ta hanyar saban Allah, wal fusuka da kuma aikata dukkanin wani nau'i na fasikanci, wal isyan da saban Allah. Ula'ika humur rashidun, wanda suka zama sun fi son imani da ayyukan imani, suka ƙaurace wa dukkanin abin da ya shafi saban Allah. Allah ya ce wannan su ne shiryayyu. Ya ƴan uwa, a wannan ayar Allah sai ya sanya abin da ake cewa fasikanci bai kai matakin kafirci wancan da muka ambata a sama ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya ƴan uwa, daga cikin fasikanci akwai wanda yake shine yi wa ɗan adam ta'addanci, cin dukiyarsu, kwatanta, yi musu fashi, kashe su ba tare da haƙƙi ba, yi musu ƙulla mummunar adawa da musulmi. Wannan nau'i yana da haɗari daga cikin nau'in fasikanci, saboda yana juyar da mai aikata shi zuwa ga a raɗa masa suna na biyu, mujirimi kuma mai ɓarna. Duk wanda ya zamanto zai yi ta'addanci akan dukiyar ɗan adam, zai yi adawa da ɗan adam mumini, zai ci masa dukiya, zai zubar da jininsa, zai yi kaza, zai yi kaza, to wannan in dai abin da ya barna ne, ya zama mujrimi a cikin mutane, ya zama mufsidi, mai barna a cikin mutane. Ya ta'adda ala nasu fi amwalihim, shine mai yi wa mutane ta'addanci cikin dukatan dukiyoyinsu, wa anfusihim, da rayukansu. La ya khafu min uqubati llahi tabaraka wa ta'ala, da dai baya jin tsoron uqubar Allah ranar gobe kiyama. Ya ƴan uwa, a wannan zamani da muke ciki, hanyoyin saban Allah suna da yawa, hanyoyin fajirci da fasikanci suna da yawa, kamar hanyoyin sada zumunta irin wanda ake kira da TikTok, Facebook da makamantansu, suna nan da yawa.
Wanda ake yin ta'addanci da fasikanci da batsa a cikinsa. Allah ya kare mu, tsare mu. Wanda ake yaƙar tunanin matasa, mazansu da matansu. Wannan hanyoyi na sada zumunta sun fitar da nau'in mutane fasikai maza da fasikai mata da mujirmai maza da mujirmai mata, wanda yawansu yanzu ya wuce hankali, yawan yanzu ya wuce hankali, yawan yanzu ya wuce tunani, wanda hanyoyin da za a bi wajen murƙushe wannan barna tana da yawa. Sai gwamnati ta tashi tsayin daka, sai an ƙara wa Hizba ƙarfi, sai an ƙara wa jami'ai, sai an ba wa jami'ai daban-daban dama, sai mutanen unguwa sun yi society, sun yi kwamiti, sai dangi sun miƙe tsaye, kamar yadda aka samu dangin wani mutum suka yi abun burgewa, Allah ya saka musu da alkhairi. Dan uwansu yana zuwa yaɗa baɗala, yayi iskanci a sadar zumunta, suka sa shi a gaba, suka bulala shi, suka zane shi, suka ja masa kunne, suka barrantar da kansu da shi, suka nuna wa duniya su dangi ne, dangin ƙwarai. Wannan zakka ne ya fita daga cikin ƴan uwansu. Ya zama kowane ƴan uwa suna iya yin haka, suna iya hana kansu barci don murƙushe ɓarnar da ɗan uwansu yake yi, don kada ya ɓata musu suna, don kada ya ɓata wa addinin Musulunci suna, don kada ya ɓata wa iyayensu suna. Su tsaya tsayin daka su ga an yi wannan. Society sai ya bada gudunmawa, al'umma sai ta bada gudunmawa. Yarinya ba ta fi ƙarfin mutane ba, ba ta fi ƙarfin familinta ba. A'a, babban dalilin shine wata yarinyar da fasikanci take ci da uwarta da ubanta, take ci da ƴan uwanta, shi yasa wannan ya zama dalili wai a wajen iyayenta, dalili a wajen mahaifiyarta, dalili a wajen gurɓataccen mahaifinta. Wannan sai a bata dama ta yi fasikanci don a samu abincin da za a ci. Allah ya wajaran wannan mummunan tunani da ba a tunanin haɗuwa da Allah ranar gobe kiyama. Ya ƴan uwa masu daraja, dole ne ya zama wajibi mu nisanci kawukanmu da 'ya'yayenmu daga dukkanin hanyar da za ta jawo mahalaka mu saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana neman tsari da fasikanci da duk wani abu mummuna irin wannan. Dole ne kai ma ka dinga neman tsari da shi. Da yawa Annabi yana cewa, yana yin addu'a kamar fa na'udhu billahi al-azim min al-fusuqi, muna neman tsarin Allah daga fasikanci, wan nifaq, da munafunci, wa shiqaq, da rarrabuwar kai, wa sayyi'il akhlaq, da dukkanin wasu munanan halayya, munanan ɗabi'u. Allah ya kare mu, tsare da mu da iyalanmu da ƴan uwanmu gabaki ɗaya. Allah ka kare dukkanin sha'aninmu na yau da gobe na rayuwa. Allah kar ka ban mu muratayu ko mu ɗan fariki zuwa ga kanmu ko da kiftawar ido ne. Ya ƴan uwa, ya tabbata a hadisin Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, haƙiƙa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun, guda biyar, fawasiqun, fasikai ne. Khamsun, guda biyar, fawasiqun, fasikai ne. Annabi yana zaune a gaban sahabbai ya gaya musu wannan, sai ya ce yuqtalna, yuqtalna fil hilli wal haram. In a gida ka gansu ka kashe su kawai. Idan a harami ma, tare da an hana farauta ko kashe dabba a harami, amma idan ka ga wannan dabba ƙwaya biyar, Annabi ya ce ka kashe ta kawai, fasika ce, fasikai ne, ba a ɗaga musu ƙafa. Ko a harami aka gansu a kashe su, ka a basu su rayu. Na farko alfa'aratu, ɓera. Duk inda aka ga ɓera a gida ne ko a harami a kashe shi. Menene dalilin da yasa Annabi ya ce a kashe shi? Saboda ɓera ɗan ta'adda ne, zai yaga ma sutura, zai fasa ma abincin gidanka, zai je ya zuba guba a cikin abincin da kake ci. Da tsabar shi mugu ne, idan zai cije ka ma sai ya fesa ma ruwa ka ji wani ɗan sanyi, sai ya gatsa ka kuma sai ya bar maka kumburin kafa ko ya sa maka ciwon lasa. Shi yasa Annabi ya ce a kashe shi don ya daina cutar da ɗan adam. Sai malamai suka yi kiyasi, suka ce to wannan fa dabba ce, saboda tana cutar da ɗan adam Annabi ya yi hukuncin a kashe ta. To ina ga ɗan adam ɗin da zai cutar da ɗan adam, ya ya kamata a yi da shi a cikin al'umma? Abu na biyu, wal aqrab, kunama. Kunama akwai wacce ake cewa du baka ce kirin, ita har kisa ma tana yi, dafinta ya kai ƙarfin dafin maciji. Annabi ya ce an ganta a kashe ta. Wal gurab, da hankaka. Wal hudayya, al huday shine ko ka ce angulu ko ka ce shahu, wanda yake ɗaukan ɗan tsako, shi ma Annabi ya ce a kashe shi. Wal kalbul aqur, da kare mai cizo, Annabi ya bada umarni ya ce duk wa'annan a kashe su. Ya yan uwa masu daraja, wannan hadisi Yin itlaqin wa'annan dabbobi don a kashe su ba don wani abu ba, saboda cutar wasu zuwa ga mutane da haɗarin su zuwa ga ɗan adam. To yaya ɗan adam ya zama kuma fasiki? Dabba ma tana cutar da ɗan adam, Allah ya kira ta da fasika. Ina ɗan adam ɗin da zai zo ya cutar da addini, zai zo ya cutar da mutane, zai cutar da ɗabi'un mutane? Allah ya kare mu ya tsare. Ya ƴan uwa, malamai sun ba da shawarwari da yawa wajen kaucewa abokantaka da wanda yake fasiki a cikin mutane. Duk mutumin da aka san sharrinsa ya bayyana, ƙaurace masa ake, domin sharrinsa yana da tasiri zuwa ga mutane da ɗan adam. Imam Ibn Abdulbarr yake cewa alwahdatu khairun min jalisus su. Mutum ya dinga rayuwa shi kadai ya fi ya je ya zauna da abokanai ɓata gari. Imam Ghazali yana cewa ɗabi'ar ɗan adam ta gini ne wajen ta kwaikwayi mutane ‘yan uwanta wajen zamantakewa. Bal ita ɗabi'ar ɗan adam takan yin satar ɗabi'a ba tare ma da ta san ta yi satar ɗabi'a ba. Misali, yanzu ka yi la'akari, in kana kunna wa yarinyar ka, yaranka TV suna kallon 'yan wasan Hausa, ba za ka yi aune ba, za ka ga wata rana 'yarka ta fara taka rawa. Saboda me? Ta saci ɗabi'a daga gare su. Haka da za ka dinga kunna mata musabaka Alƙur'ani ko wani karatu na Alƙur'ani, za ka ga wata ran wannan ƙur'anin za ta dinga bi, domin ɗabi'a ta za ta so ta saci wannan ɗabi'a, za ta so ta kwafi wannan ɗabi'ar. Haka Allah ya gina ɗan adam. Duk wanda ka zauna da shi tsawon lokaci ko wani zamani, sai ka ji kana sha'awar kwaikwayar wani abu daga cikin ɗabi'arsa. Allah ka samu zauna da lafiya. Az-Zubairi yake cewa kuntu idza jalastu ila Sufyana al-Thawri, ya ce na kasance idan na zauna a wajen babban malami mai tsoron Allah da ake cewa Sufyan al-Thawri, ya ce da na dawo daga gurinsa sai in ji ina himmar na aikata ƙwarai, na aikata nagarta. Yace saboda in dai ka zauna da Sufyan al-Thawri, babu abin da zaka ga yana aikatawa sai ayyukan ƙwarai. Yace haka ne idan na zauna da Sharik ibn Abdullah, ya ce in na dawo daga gurinsa sai in samu fa'ida mai yawa na ladabi kyakkyawa, na ladabin zama, ladabin magana, ladabin tafiya da makamantansu. Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa wala tusahibil fajira, kar ka yadda kai aboki da fajiri, yu'allimuka min fujuri, sai i koya maka wani ɓangare daga fajircinsa. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa la tu'akhil fajira, kar ka yadda kai abota da fajiri, fa innahu yuzayyinu laka fi'lahu, zai dinga ƙawata maka aikinsa, wa yuhibbu law annaka mithluhu, kuma zai sha'awar da ma kai da shi ku zama abu ɗaya. Zai dinga maka wannan mummunan fata, zai zama da shigarka da fitarka daga gurinsa mutane suna kallon ta aibu ne kai a gurinka. Ba daidai ba ne ya zama fasiki shine abun jerawa ka koyaushe, ka shiga gurinsa ka fita, ya shiga gurinka ya fita, koyaushe, babu dare babu rana. Lalle wannan cutuwa ne kai zuwa ga mutuncinka. Ya ƴan uwa masu daraja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kyakkyawan kwafi na rayuwa daga inda ya kamata mu ɗauko shi. Ya gaya mana cewa mu zauna da mutanen ƙwarai, sai ba mu misali, ya ce inna ma mathalu jalisi salih, ya ce misalin wanda yake zama a wajen mutumin kirki, wal jalisi su, da wanda yake zama a wajen mutanen banza, mutanen da ba su da kyawun ɗabi'a. Manzo Allah ya ce kamar mai ba sai da turare ne da kuma mai ziga-zigi a makera. Manzo Allah ya ce mai sai da turare ko dai ya maka kyauta daga wannan turaren, ya baka wannan turaren, ko kuma ka sai turaren daga wajensa, ko kuma in yana zuba turaren ka ji ƙanshin turaren, ka dace da jin ƙanshin abu mai kyau. Ya ce wannan shine abin da zaka samu in ka zauna da mutumin ƙwarai. Shi kuma mai ziga-zigi ko dai ya ƙona maka tufafi saboda abin da yake zigawa na garwashi da makamantansu, kaga zai ɓata ma tufafinka kenan, ko kuma ka samu mummunan ƙanshin ƙarfe, ya gogi da ƙarfe daga gurinsa. Wannan shine kawai abin da zaka samu a wajen mutumin banza. Duk in ka zauna da shi, ko dai ya ɓata maka suna, ko ya ɓata maka mu'amala ko ɗabi'arka, ko kuma ya goga maka kashin kaji saboda ana ganin ka tare da shi. Allah ya kare mu ya tsare mu. Ya ƴan uwa, ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, annabi yake cewa la tusahib illa mu'min, kar kai abota da kowa sai wanda yake mutumin ƙwarai, mu'min. Wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyun, Kai, abincinka ma karka bari wani ya ci sai mai tsoron Allah. Haka Annabi ya faɗa. Ya zo a hadisin Hakim daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Almar'u ala dini khalilihi", mutum yana kan addinin aboki ne. "Falyanzur ahadukum man yukhalil", lalle kowannen ku ya dinga dubawa wane ne ya cancanta ya zama abokinsa. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da ad-din wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma inna na'udhu bika min jahdi al bala wa darki shaqa wa suqil qada wa shamatati al a'da. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa qumu ila salatikum.